Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Duk masu ganin mu da wanda bidiyo zai isa gurin su da wanda muke tare da su a nan. Nan cibiya ne ta Mu'assasatul Mar'atu Saliha, cibiyar da take koyar da mata sana'o'i da kasuwanci da kuma tallafawa mata a rayuwarsu. Abin da nake so na kawo muku shine cewa yanzu halin da ake ciki, kowa ya san matsatsi na tattalin arziki da jama'a suke ciki da wahalhalu da komai. Mutane suna so su nemi abin kansu ma ba su da jari, wa'yansu kuma suna da shi a hannunsu ba su san yaya za su yi su sarrafa shi ba. To ni wannan karon abin da nake so na kawo shine yadda za mu yi amfani da abubuwan da muke ganin mun watsar da su, ba ma buƙatar su, mun zubar da su ne, to yadda za mu sake ɗebo su kuma su zo su zama mana kuɗi. Wato su ne kamar abin da ake cewa from waste to wealth, wato daga datti zuwa dukiya. So akwai abubuwa da yawa da ake yi wanda da ba kai tsammanin za a yi shi ba. Na farko abin da zan fara kawo muku shine da za mu yi amfani da kashin tela, ana ce masa kashin tela, wato irin duk wani yanki da tela ya zubar da shi baya buƙatar sa, to shi kuma shi za mu ɗauka mu yi amfani da shi. Akan yi amfani da shi kusan kashi biyu. Na farko akan mai da shi ya zama fiber. Shi wannan fiber ɗin zai zama a da ɗan wahala a mutane saboda yana buƙatar mashin. Akwai mashin ɗin da za a yi amfani da shi a diddige shi ya zama fiber, a zo a sake recycling ɗinsa a sai da shi. Na biyu kuma shine wanda yadda ya fito yadin hakansa za ka yi amfani da shi. To wannan abin ana yin abubuwa da yawa da shi. Na farko akan yi kamar doormat, abin da ake shimfiɗawa a bakin ƙofa, ana gyara ƙafa da shi in za a shiga. Akan yi har bargo, wa'yansu ma har abin goyo sukan yi da shi, sukan ɗinka jaka da shi, wa'yansu ma yanzu har Chinese carpet suna yi da shi da filulluka. So za mu gwada yadda ake wannan dai koyarwar da za mu yi shine basic, wanda in ka iya wannan saƙar komai abin da na irga ɗin nan za ka yi da shi. So yanzu za mu ga yadda ake kafa saƙan da kuma yadda ake fara ta har zuwa inda za mu nuna kuma yadda aka yi yadda ya ƙare insha Allah.
Hajiya ta faɗa, kun ga ga abubuwan da ake buƙata in za a yi basic ɗin, in za a fara. Waɗannan su ne kashin tela, wato pieces. Kun gan su? Kun gan su? Kun gan su? In kuka gan su za ku raina abin, amma wallahi suna da matuƙar amfani sosai. Sai kuma ga kirtani. In ba kirtani za ka yi amfani da wannan sai ka ɗaɗɗaura. Wannan kuma na uku ne, shine wanda za ki ɗan kashe kuɗi kaɗan. Kun ga ga ƙusoshin za a buga. Sai wannan ƙarfen, sai katako. Kawai kafinta za ki nema a cikin unguwa ki samu ya miki, shi kenan. Na biyu kuma shine wannan kirtani, in babu za ki amfani da wannan, amma wannan kirtanin ya fi ƙarfi, saboda wani lokaci in baka samu ko in baki samu igiya mai ƙarfi ba, in kina cikin aikin kawai zai tsinke, kuma kin ga abin ya ruguje, sai kin fara daga farko. So bari in koya muku yadda ake yi. Daga farko za ka sa haka ko za ki sa haka, sai ki je. Amma fa sai kin ɗaura nan, kin gani? Za ki ɗaura bakin nan sosai, sai ki sa shi a ciki, sai ki haka. Da ƙarfi za ki ɗaura saboda kar ya sako-sako. Sai ki ja da ƙarfi, iya ƙarfinki, sai ki ja. To ga shi Hajiya, ci gaba. Yawwa, ki ɗaura shi da ƙarfi. Jawo. Yawwa, ja shi da ƙarfi, amma ki yi la'akari da hannunki saboda ƙusan. In ma akwai da zaki, sai ki nemi kafinta ya ɗan bubbuga miki saman haka saboda kar ki ji ciwo. Wannan ƙarfen kuma kafinta ma zai iya nema miki. Kin ga yadda yake laushi? Sako-sako? Yawwa. Kun gani? Abun ba wuya. Da sauƙi. Kina zaune bayan kin gama Sallaman iyali sun tafi aiki, 'yan makaranta sun wuce makaranta, kin sallami mijinki, mai gidanki, sai ki zo ki zauna a cikin natsuwa. Kina zaune kina tasbihi, kina abubuwanki, ko kin yi baƙi ne, ƙawayenki sun zo, ba zai hana ki yin wannan sana'anki ba. Dan ba tashi zaki ba, zaki zauna ne ki abin nan. Kina gamawa sai ki tashi, in an kira sallah ki je ki sallah, ki zo ki ci gaba. Duk wannan abin ba zai hana ki yin ibada ba da hidimomin gida. Kun gani? Bai da wuyan ɗaurawa. Ke da kanki ba sai kin ci tuwon dawa ba ne zaki ɗaure. A hankali a hankali zaki a cikin natsuwa. Zaki ga ya baki abin da kike so. Kun gani? Wannan abun ana ganin shi. Lokacin da na zo na fara koya wa wa'insu, sun raina abun. Amma bayan an gama, kowa kowa ya so abun. Kuma gashi nan yawancinsu suna amfani da shi, suna sana'a. Gashi suna iya dogaro da kansu, ba sai sun tambayi mijinsu wani abun da bai taka kara ya karye ba. To kin ga tana taimakawa mijinta kenan. Yawwa, sai a zo nan wajen, sai ki a ɗaure nan. Sai kusan ɗaure shi da kanshi. Wa alaikum salam. Alaikum salam. Kun gani? Abin sha'awa. Yawwa, sai ki nemi almakashi ki yanke bakin. Bayan kin yanka bakin, sai ki ɗan kama nan ki yanka shi, shikenan fa. Yawwa, kun gani? Daga farko kin ga kangon da malamin nan ta zauna za ta iya yin haka. Ni ma yadda na yi haka zan iya yin haka. Zan iya zama akan kujera na yi. Duk yadda kika ga kin zauna, za ki iya zaman cin tuwo ko yaya ko yadda na zauna zai miki, sai kawai ki zo nan. Abin da zai fi miki sauƙi, sai ki nemi ƙyallayen nan da yawa. Kun gani? Kun ga mun riga mun yanka bakin, kin gani? Da almakashi. Nan ma haka. Ba ni wanda ba mu yanka ba in gwada musu yadda ake yankawa. Nan kawai za ki ɗan naɗe fa. Nan haka kawai, kin gani? Sai ki naɗe, ki riƙe haka. Sai ki zo, in almakashin ki na da kaifi, sai ki a hankali kawai, kar ki buɗe bakin sosai. Kun gani? Kun gani? Sai nan ma ki zo bakin nan wajen, sai ki sake yin haka. Kun gani? Yawwa. Shikenan. Dukkan su yawanci bakin duk mun buɗe. In kina so ya miki sauƙi, ki zauna ki yanyanka, ki yanyanka. Kun gani, mun duk mun yi. Kawai mu dai kawai mu ta jonawa ne. Yawwa, fara daga can. Fara daga can. In kina so ki iri ɗaya, ba lallai sai abin nan, amma dai kala wanda zai fi ɗaukan ido. Mutane suka ce, "Kai la, me wannan, da me aka yi?" Ba san da cewa. Yawwa, shi yasa ake cewa lu'u-lu'u a cikin juji. Yanzu wannan zaka taɓa tunanin zaka abin da aka zo ka samu kuɗi da shi? Yawwa. Nan ba yanka baki ne. Yawwa, fara. Fara daga nan. Daga nan za ku fara jikin ƙarfen, ba jikin igiyan ba. Kun ga da ta fara? To ku kalla nawa, kala biyu ne, ana iya yin haka. Shi kaɗan shi. Kun gani? Shi kaɗan shi. Ba guda biyu. Kun ga ita ta fara da guda biyu, ni na fara da guda ɗaya. Haka sai ku juya shi. Ku yi haka. Kun gani? Kun gani kamar kitso ne fa. Ku tabbatar kuna riƙe shi da ƙarfi. Sai ku yi haka, ku yi haka kawai. Ba wuya, kamar kina cin tuwo da miyan kuka ne. Kun gani? Zan gwada muku yadda ake jona shi. Komai a ta baya za ku ta sa. In kuka sa shi ta baya haka, kun ga zai hawo ko? Sai ku sake sa haka. Gashi ya ƙare ko? To ya za ki yi? Sai ki haka. Sai ki nemo Wani ki nemo wanda aka yanka. Yawwa, sai ki jona shi. Kin gani? Sai ki sa. Kun ga ramin ko? Shi ma gashi yana rami, amma za ki soka a cikin wanda ke jikin frame ɗin. Sai ki haka. Sai ki nemo wani, sai ki sake sa a ciki saboda ya ƙarfi, sai ki sa shi a cikin juna, ka gani? In kika yi haka, amma ba duka ba fa, sai ku yi haka. Sai ki haka saboda ya suma, kun gani? Abin sha'awa. Nan ma in kina so ki sake ci gaba ki haka, sai ki sa wani shi ma ki ƙaro guda ɗaya. In kina so ki sa iri ɗaya ko ki sa wani kala, in kin ga zan sa wani kala. Kun gani ko? To sai ki sake soka a cikin na jikin frame ɗin fa. Sai ki nemi igiyar hujin, ga hujin in ya ma ya kankanta sai ki ƙara buɗe shi. Amma za mu cusa shi ciki haka in Allah ya yarda. Amma daɗin abun, ki yi igiyoyin su yi tsawo ko ki harhaɗa su. Yawwa, gashi. Sai ki sake soka a cikin wannan, shi ma yana da rami, sai ki sake soka shi haka. Kin soka shi haka. Kin ga yayi tsawo ko? Sai ki ci gaba da abinki. Sai ki ci gaba. Ki sa shi a ciki, kin gani? Ya sake fitowa, sai ki sake yin haka. Haka. Haka ba wuya. In kin zo daga tsakiya sai ki kama shi da ƙarfi. Kar ki kama da ƙarfi, daga nan zai lanƙwashe. Muna so yayi straight, yayi kyau, abin sha'awa da an gani kowa zai so ya saya. In kai haka za ki ta tura shi. Yanzu tura wancan, tura malama, tura shi jikin, yawwa. Tura shi haka za a yi a cika, ya cika. Yawwa. To yanzu sai ki juya haka. Kun ga ta cika can, ni kuma sai in juya, sai in ci gaba da nata. Haka. Ki ƙarasa, ni kuma sai in ƙarasa wani. Haka za a ta yi, a ta yi, a ta yi. Gashi nan, haka za ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi har ya kai haka, har a cika. Gashi nan ba wuya. An gama. Haka zai zama. Kun gan su abin sha'awa. Gashi nan. Hajiya, ɗauko ɗaya daga kin nuna musu. Kun gan su? Ba wuya. Kin sa a ƙofan ɗakin ki, kin sa a ƙofan abin nan, ko kina da baranda ki sa, kina so ki kin yi baƙi, kuna so ku zauna ku sha iska a waje, za ku zauna. Duka abubuwa da yawa, wa'yansu ma suna sallah da shi kamar yara. Akwai kuma irin manyan frame da ake amfani da shi, ana zama a waje, ana sa a balcony daga waje, duk ana amfani da su. To Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace. Yanzu kun gani daga wannan dattin telan fa aka maida aka yi irin waɗannan abubuwan. Abin bai baku mamaki ba? Kun ga akwai al'ajabi a wajen Allah. Kun gani? Daga waɗannan abubuwan fa kalla, za ku raina abin, ku gansu kamar wanda ake kwashe shara ake zubarwa a bola. To kun gani, shine muka yi wannan. Kun gansu abin sha'awa. Ko ƙyallen ma wajen yadin labulaye duk ana samu, duk za a iya amfani da su. Zanin gado kala-kala, duk dai wani abu na ƙyalle za ka yi amfani da shi. Allah sa mu dace.